Dakata, shin kai ko wani ko ɗan uwanka akwai wanda aka taɓa kama shi, matakan tsaro suka kama shi suka rufe shi wata da watanni ko shekara da shekaru yana rufe ba tare da an bi haƙƙinsa ba, ko kuma a rufe shi ba tare da laifi ba? Me kundin tsarin mulkin Najeriya faɗa game da waɗannan mutane? A sashe na 35 na constitution ɗin ya yi magana ne akan cewa kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin 'yanci, wato kana da 'yanci, ba wanda zai kama ka ya je ya rufe ka haka kawai ba tare da wani laifi ba. To wannan hakki na 'yanci yana da iyaka, yana da wato iyaka yanda idan aka ce an kama ka a wannan dalilai ba za a ce an tauye maka hakki ba. Dalili na farko shine yayin da aka ce hukuncin kotu ne, kotu ne ta yi hukunci, misali ka yi wani laifi an kama ka an yanke maka hukuncin zama a gidan yari ko gidan gyaran hali na wasu watanni ko wasu shekaru. To nan ba za a ce an tauye maka wannan hakkin ba. Sai abu na biyu, misali ka saɓa wa dokan wa umarnin kotu. Misali ana shari'a da kai, an buƙaci ka zo kotu ba ka zo ba, har kotu ta yi umarnin a je a kama ka a rufe ka sai an gama shari'a. Wannan ma ba a tauye maka wannan hakki naka ba. Sai abu na gaba, misali masu irin kutse wanda za su shigo ƙasa ba tare da ƙa'ida ba, za a iya kama su a rufe su a hana su shiga. Ko kuma masu shaye-shaye wanda misali in aka bar su za su iya yin ɓarna wa al'umma. To an kama su an rufe su, su ma ba laifi ba ne. Sannan idan ana zargin ka da aikata wani laifi a cikin laifukan da aka hana a ƙasa, idan aka kama ka za a iya rufe ka ko a hana ka aikatawa ta hanyar rufe ka. Wannan ma yana daga ciki, idan an bi ba a tauye maka wannan hakki ba. Ko kuma yara da ba su kai shekara 18 ba, za a iya kange su a wani guri domin ba su wani ilimi ko kuma kula da su. Ko marasa lafiya masu cuta irin wanda za a iya kamuwa da su, kamar irin yadda aka yi na corona, su ma za a iya tsare su a killace su saboda kare al'umma. Ka waɗannan abubuwa kaɗan ne daga ciki, amma akwai su da yawa. To ya ne idan an kama ka ba tare da waɗannan abubuwa da na kawo ba, me zai faru? Eh, sashen ya ba da daman cewa za ka iya kaiwa kotu, ko idan kana rufe wani ɗan uwanka zai iya kaiwa kotu domin a tabbatar maka da haƙƙinka, wanda ake cewa fundamental rights enforcement. Za a je a kai kotu a tabbatar maka da haƙƙinka a sake ka. Misali idan masu laifi ne, akwai wanda zaka an rufe su sun wuce ma ka'idan yanda idan da hukuncin kotun ne zaman da za su yi ba zai kai haka ba. To irin waɗannan su ma za ku iya neman haƙƙi ta hanyar kaiwa kotu cewa an rufe ku ba bisa ƙa'ida ba. To irin waɗannan abubuwa yana faruwa a ƙasar nan da yawa. Me za ku iya cewa? Ku faɗa mana a comment section domin mu ji ra'ayoyinku. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barista Bashir, na gode.